A nan wajen mutane sun yi abubuwan da suka ga dama, sun yi duk abin da suke so, amma Allah ya ce a ranar la zulmal yau. Duk wanda aka zalunta, Allah ya ce ka tawo, za mu kwata maka hakkinka. A nan duniya an yi magu-magu, an tattare, an rufe, an yi kwaskwarima, an wuce, an dudduka, an wuce. A ranar Allah kuma zai tono shi, yau mutubular sara'ir. Sai Allah ya ce to zalika yawmut tagabun. Wannan rana ita ce yawmut tagabun, ranar da fifiko tsakanin masu imani da marasu imani. Ranan wallazina taqaw fawqahum yawmal qiyama, wanda suka ji tsoron Allah suna saman arna da fasikai a ranar kiyama. Amma a nan duniya su ake riƙe da madafin ikon? Ba su wani. Duk wani mutumin kirki ma ba a yarda ya zo kusa da wajen. Mutanen banza suke juya duniyar a yau. Da amma Allah ya ce ka gaya musu wannan ra'i, zalika yawmut taghabun. Wannan kuma rana khafidatur rafi'a, wanda kaga ya isa a nan ko a can kaskantacce ne, wanda kaga kaskantacce na a can kuma ya isa, shine khafidatur rafi'a. Wanda kake ganin a nan baka isa ka zo kusa da shi ba, kuma in ya faɗi magana ba wanda ya sai tanka, kuma ba wanda ya sai musunta, a ranar sa ya baka tausayi. Ita ce wannan rana da za a zo kuma babu wani fifikon da za a yi mafi sauƙi sama da a yi fifikon ɗan aljanna ya wuce aljanna, na wuta ya wuce wuta. Yanzu kai kana tunanin duk wahalar da ake yi, a wahalar da mutane, a hana su abinci, a hana su subsidy na ruwa da na shida na wuta, duk a ci gaba da kai, kana ganin wani abin zai tafi a banza ne a lahira? Duk wanda yake da hannu wajen zaluntar baya, ka gaya musu zalika yawmut taghabun. Rana tana nan zuwa. Su da suka ji daɗi a nan duniya, suka ji daɗi, suka aikata duk abin da suke so, suka wawushe dukiyar mutane, suka zalunci duk wanda suke so, Allah ya ce ka gaya musu rabansu na lahira suka ci. Wa'innan mutane da suka zalunta, ranar kiyama su ne masu jin daɗi. Kaga yawmuhum barizun la yakfa alaihi minhum shay liman al-mulku al-yawm. Allah ma zai tambaye su wake da mulki yau. Amma yanzu fa suke da mulki. Yanzu ka ga wani abin kunya da aka yi a Senate kwanan nan, wani abin takaici. Yanzu wannan matsalar da ake tattauna ta ita ce matsalar 'yan Najeriya? A ce sanata, shugaban Senate da wata ana faɗa, tana accusing nasa akan sex harassment ko? To wannan yanzu shine matsalar 'yan Najeriya? Har ana magana an dakatar da ita na wata 6. Kai ka taba ji an dakatar da wani saboda bai yi wa talakawansa aiki ba na wata 6 ko na wata 1? Wato mutanen nan kansu kawai suka sani. Tun da ake Senate, malam, har yau ni ban ga Senate da aka yi na mutanen kirki ba, duk in iska ake tarawa. Wa'annan mutanen kaga ba su je wuta ba sai in tuba suka yi, sai in hakokin mutane suka mayar. Ba wasu mutane da suke mayar da ƙasar nan baya kamar Senate. Su ne. Akwai sanatan da za ka samu tun da ya zo majalisa babu motion ƙwaya ɗaya da ya kawo na al'ummarsa, babu. Amma wannan ba a dakatar da shi ba ko na wata ɗaya. Akwai Senate da ya zo yana nan a Abuja, ko zuwa mazabansa baya yi, ko zai je mazabansa sai dai ya je a ɓoye, dawa a ɓoye. Duk suna nan sun tare a Abuja. Senate bata taba dakatar da shi ba ko na one week. Amma akan matsalar da ke tsakaninsu an aje matsalar ci gaban ƙasa, an aje matsalar tsaro, an aje matsalar 'yan Najeriya suna jin yunwa, an aje matsala na education, an aje matsala na health, duk waɗannan matsala ta wutar lantarki. Yanzu abin da ake ciki yanzu haka ba wuta, ko akwai wuta? Akwai ko? To an yi sa'a yau kenan. An aje matsaloli na titi, an aje wannan matsalolin duk an aje shi. Sun je suna magana akan wata matsala wanda shi ɗan Najeriya bai bukatansu. Bai bukatansu. To Allah ya ce a gaya musu wannan ranan rana ce wanda za a zo a yi ta ta ƙare. Kuma sun riga sun yi duk abin da za su yi a duniya, sakamako kuma yana nan a wajen Allah. Sakamako na nan da duk wanda kuma suka taimake su akan zaluncinsu. Sai Allah ya ce wa man yu'min billah, duk wanda ya imani da Allah, wa ya'mal salihan, ya kuma aikata wato aiki na ƙwarai, Wannan rana Allah ya ce yukaffir anhu sayyi'atihi, Allah zai kankare masa duk laifinsa, zai kankare masa duwa laifukansa. Wa yudkhiluhu jannat, ƙarshe kuma Allah zai shigar da shi wa aljanna. Allah ka samu aljanna. Tajri min tahti al-anhar, wanda koramai yake gudanawa a ƙarƙashin sa. Dama shi Allah yana da hanyoyin da yake kankare laifukan bayi. In kana matsayin mumuni, Allah yana kishin ka je wuta. Yasa duk hanyar da zai bi dan ya yafe maka yana nan yana bi. Wallahu yuridu an yatuba alaikum wa yuridu alladhina yattabi'una shahawat an tamilu mailan azima. Allah shi bukatansa a koda yaushe ya buɗe muku hanyar da za ku tuba, ya buɗe muku hanyar rahama, bai so ya kama ku ko kaɗan a lahira. Amma mutanen da suke bin sha'awar duniya suna so ku karkato zuwa ga hanyar bata, ku tafi wuta tare da su. Allah ka sare mu. Amma Allah baya bukatan bawansa ya je wuta. Manzon Allah wata rana yana zaune kawai sai hango ta mata ta riƙe yaro, ta kankame yaron, tana ji da yaron. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya tambayi sahabbansa, sai ce kuna ganin wannan matan za ta iya jefa ɗanta a wuta? Suka ce a'a. Sai annabi ya ce musu wallahi Allah ya fi ta tausayi da jin kan ya jefa ku a wuta. Kamar yadda ba za ta iya jefa ɗanta a wuta ba, haka Allah yake kin ku tafi wuta. Shi sa za ka yi ta abubuwa da yawa, Allah na ma uzuri, yana buɗe maka hanyoyin da za ka tuba. Ka gaya min abubuwa nawa da kake tsakaninka da Ubangiji, nawa ne asirinka ya tono. Allah ya rufa maka saboda yana so ka tuba. Wallahu yuridu an yatuba alaikum. Zai kankare muku zunubanku. Yanzu ka duba duk zunuban da muka ɗebo yanzu mun shigo watan Ramadana da shi. Mai rabo zai fita watan bai da zunubi ko ƙwaya ɗaya. Ko ƙwaya ɗaya. Saboda yunwan da ka sha ma ta isa kaɗai ta yaye maka bala'i da zunuban da ke tare da kai. Don manzon Allah ne ya faɗa cikin hadisi, dukkan wanda ya azumin yini ɗaya, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce za a nesanta shi da wuta nisan shekara 70. Tsakaninka da wuta sai ka yi tafiyan shekara 70 za ka shiga azumin yini ɗaya. Allah yana buƙatan ka tuba ka dawo gare shi. Sai sa ya ce zai kankare muku zunubanku saboda kar ku tafi lahira ya kama ku. Shi yasa duk azabar da kaga Allah yana yi wa mumunai a duniya sakamakon laifukansu, manufar bai so da ya kama su a lahira. Manzon Allah da kansa ya faɗa cikin hadisi ya ce Allah ba zai gushe ba yana jarabtan bawa da basifa da bala'i, rashin lafiya, talauci, rashin kwanciyar hankali, matsalar iyali, ‘ya'yanka su mutu, ka yi haƙuri, wata rana ka yi gobara, wata rana ka rasa abin da za ka ci, wata rana ka tashi baka da kosisi. Haka Allah annabi ya ce ba za a gushe ba ana jarabtanka a dukiyanka da ‘ya'yanka da karan kanka har sai an wayi gari ka koma ga Allah baka da zunubi ko ƙwaya ɗaya. Manufar Ubangiji kenan. Sai sa ya ce ma yaf'alu Allahu bi azabikum in shakartum wa amantum. Me ma Allah zai da azabar in kun dawo kun yi imani, kun gara ayyukanku, sannan kun gode kun yi imani, me Allah zai da azabar? To shi yasa ya ce to duk wanda ya aikata aiki na ƙwarai, to ranan za a kankare masa zunubansa. Zunubai ana kankare su ta hanyoyi wajen kaman guda biyar kai da Ibn Qayyim ya faɗa cikin jawabansa. Ko dai in kai wa Allah laifi ka ce ka tuba, to sai a yafe maka zunubai. Ko kuma kai nadama, kamar yadda manzo Allah ya ce annadamatu taubatun. In kai nadama kadai yana wakiltar tuba ne. Wasu lokuta kuma baka tuban ba, aikin ƙwarai za ka yi sai Allah ya share maka mummunan aiki da aikin ƙwarai. Innal hasanat yuzhibna sayyi'at zalika dhikra lidh-dhakirin. Sallar da kai da sadakar da kai sai ta share, da biyayya iyaye da kai sai ta share zunubanka gaba ɗaya, ba tare da ka ce wa Allah ka tuba ba. Wasu lokuta kawai sai kuma Allah ya jiho maka masifa ta rashin lafiya dan ta kankare ma zunubai. Shi yasa manzo Allah ya ce ku nemi tsaron Allah daga mutuwan wa fuji'a, saboda mafi yawanci bai zuwa da alheri. Akwai mai zuwa da alheri, akwai wanda baya zuwa da alheri. Amma rashin lafiya da za ka yi kafin ka mutu ya fi alkhairi, domin yakan kankare raguwan zunubanka, sai ka je wajen Allah baka da zunubi ko ƙwaya ɗaya. Wannan rashin lafiyar ta kwashe shi. Allah muna roƙo ka yafe mana. Wa yudkhilhu jannat, Allah zai shigar da shi aljanna tajri min tahtiha al-anhar.
Kai ya ce khalidina fiha, mutum zai dawwama cikin wannan aljanna. Allah ka sa mu dawwama. Zalikal fawzul azim. Allah ya ce wannan babban rabo ne mai girma. Babu rabo mai girma kamar ka samu aljanna. An fahimta? Shi yasa wani mutum ne a zamanin manzo Allah, duk abin da annabi zai yi shi zai shiga gaba yau manzo Allah. Idan annabi zai alwala shi zai ɗebo annabi ruwa. In annabi zai sa takalmi shi zai ɗauko ya sa wa annabi takalmi. Kai akwai mutanen da dama ka san wani lokaci suna tare da kai, ko me kake buƙata za su ta maka, kawai suna yi ne saboda Allah. Wata rana manzo Allah kawai sai ya lura mutumin nan fa yayi abu, ya kullun aikin sa ya kyautata masa. Sai annabi sai ya kira shi ya ce faɗa min me kake so a wajen Allah ya roka ya baka. To kaga inda kai ne to akwai jawabi da yawa. Sai ce ya Rasulullah, abin da nake so ka roƙa min a wajen Allah shine ina so in maƙwabtaka da kai a gidan aljanna. Sai manzo Allah ya ce shikenan ko akwai saura? Ya ce shikenan. Kaga in kai ne zaka ce akwai saura, daloli ba a karo. To ai ko ni ne zan dan gara ko ba haka ba? To kaga rabbana atina fid dunya hasana. To shi su ba sa buƙatar duniya ne malam. Ai su duniya ba su ɗauke ta a wata a matsayin kayan gabas ba, bare ma su roƙe ta. Kai ne kake ɗaukan ta a matsayin kayan gabas da kake ganin cewa in ka rasa ka samu matsala. Ko kuma ya abin da kyau? To shi sai ce wallahi ban buƙatan gari, in dai na samu wannan to an gama. Shikenan manzo Allah ya ce to an baka. Kenan zai maƙwabtaka da wa Annabi sallallahu alaihi wasallam a gidan aljanna. To shi yasa in mutum ya samu aljanna to ya rabauta. Wa man zuhziha anin nari wa udkhila aljannata, sai ya ce me? Faqad faz. Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Wanda aka nisanta shi daga wuta sai kuma aka shigar da shi aljanna, Allah ya ce ka gaya mishi ya rabauta. Ita kuma rayuwar duniya ba kuma ba ne, rudi ce kawai. Sai Allah ya ce wallazina kafaru ko wallazina kafaru wa kazzabu bi ayatina, wa'inda suka kafirce suka karyata ayoyinmu, ulaika ashabun nari, wa'innan su ne ma'abuta 'yan wuta. Wa bi'sal masir, kuma makoma ta yi muni mutum ya karyata ayan Allah. Yanzu wasu mutane zaka samu a irin Saudiya kaman na yi tsallake ne? Khalidina fiha ba wa bi'sal masir. Za ga mutane a Saudiya wani zai ce maka shi bai taba ganin arni a duniya ba. Shi tun da yake bai taba ganin arni ba. Wai a ce ga wani bai yarda da Qur'ani shi har babaki yake akwai su ba a duniya. To yazo Najeriya ga su da buhu buhu. Iri-iri su karetawa. Su kareta ayan Qur'ani. Iri-iri ƙoƙari kaga mutum ya zo ya yi imani kuma ya yarda ya ba musulunci. To Allah ya ce to waɗanda suka kafirce suka karyata ayoyinmu. Kafircewa kala biyu ne. Akwai masu kafircewa da fatan baka wanda ta kai zuciyarsu kuma sun faɗa da bakinsu. Akwai wanda kuma aikinsu yake nuna ba su yarda da Allah ba, sun kafirce masa, sun kuma karyata ayoyin Allah. To Allah ya ce ka gaya musu duk waɗannan aka tattara su kai musu kuɗin goro, ƴan wuta ne. Kuma Allah ya ce kuma khalidina fiha. Idan ka ji Allah ya ambaci khalidina fiha game da dan wuta, yana nufin kafiri ne. Amma shi musulmi ba zai dawoma wuta ba. Duk musulmin da ya je wuta to ba mistake ya tafi, kuma shi ya jawo mistake din. Amma ba haka Allah ya nufa ba. Kai ka jawo ka tafi wuta, amma ba haka Allah ya nufa ba. Asali bai yi ka din kai ka je wuta ba. Dan da ya faɗa cewa waqudu hannasu wal ijara, ai annasu ana nufin kafirai ne. Kai musulmi me ya haɗa ka da shiga wuta? To shi yasa kar ka yadda Allah ya kai ka wuta, domin rabbana innaka man tudkhilin nara faqad me akhzaita. Ya Ubangiji, duk wanda ka kai shi wuta ka gama tozarta shi. Malam, ko da an kai ka an fito da kai ka shiga aljanna, an tozarta ka. To kar ka yadda ma a kai kan. Allah ya ce wa bi'sal masir, makoma ta yi muni. Sai Allah ya ce.